فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci daga nan Khalifa TV a shirin mana Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai, daga nan Khalifa TV, wanda muke tattaunawa ko kuma muke karanto tambayoyin da kuke aiko mana, kuma Sheikh Manar Adam ko zai ke amsawa. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Sheikh ya ba da amsar waɗansu daga cikin tambayoyinku, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A kan kallahu, mai tambaya na gaba cewa yake wai da Allah menene hukuncin wanda ya yi wa wani asiri har kuma ya haukace?
To, na farko dai ya kamata mu san cewa asiri kalmar Larabci ce. Bahaushe ya mai da ta Hausa, amma daga ina ya cire ta? Daga asiru ne.
To, na gane.
Daga sihiri ne.
Na'am, amma asali Larabci ne.
Larabci ne asiru. Shi kuma sihiri mun san haramun ne. Har ma da yawa daga malamai suna ɗaukan ayar wa taba ummatu shayatin ala mulki Sulaimana wa kafara Sulaimana lakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra.
Yu'allimuna sihra. Mahallin shahid kenan.
To malamai sai suka ce to tunda wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, suka ce to sihiri ma kafirci ne. Dan haka shi yasa a shari'ar musulunci akwai hukuncin haddi na kisa ga wanda aka tabbatar sahiri ne.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, tambayar wannan da yi cewa ina hukuncin mutumin da ya yi ma wani sihiri har ya haukace.
Kuma ya haukace. Mm.
To kafin mu faɗi hukuncin sai idan mun tabbatar sihirin ya yi mar.
Mm.
Yana da bambanci, akwai ƙila wanda zalunta shi za ka yi sai ce je ka Allah ya isa, Allah ya saka mu.
Tukuna. Mm. Mm. Mm.
Shi bakin abin da yake nan.
Mm.
Sai wannan azzalumin sai wani abu ya same shi ko hauka ko wani abu.
Mm.
Wannan bawa Allah ba sihiri ya mai ya haukace ba, ba asiri ya mar ba, addu'a ya mar.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma addu'a wannan ya inganta lokacin da akan haƙƙin shi, lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira da shi da sayyidina Abubakar suka tafi, aka ba da dukiya mai yawa, hadisi Muslim na Imam Ahmad ko, aka ba da dukiya da yawa ju'ili ga wanda duk ya samo labarin inda manzon Allah yake, shi da sayyidina Abubakar.
Akan haƙƙinsa. Mm. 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 Mm.
Suraqatu ibn Malikin ai ya bi su har ya gansu, sai da ya matso kusa sai sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, wancan mutumin mu yake bi, Suraqatu ibn Malikin mu yake bi.
Mm. Mm. Mm.
Annabi ce kar ka damu. Har ya matso kusa yana ƙara matso, sai Abubakar yana ƙara tunawa, ya Rasulullahi wannan mutumin fa a san matakin da za a ɗauka, yana nufin cutar da mu ne.
Mm.
Annabi ce ƙyale shi, sai da sai zo gab da su.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma kfinahu bima shi'ita.
Na'am.
Allah kai mana maganin shi da abin da ka so.
Mm. Mm.
Kaga addu'a yi.
Mm.
Me ya faru? Sai ƙasa ta riƙe kofatan dokin shi, sai zama da aka ga dokin shi yana nutsewa, ƙasa na jan, ya kasa cirawa gaba bisa wannan addu'ar.
Mm. Mm. Bisa wannan addu'a.
Abin da nake nufi kaga a nan ba wani abu aka yi ba, addu'a aka yi, aka ce Allah ya abin da ya dace akan wannan azzalimi, sai Allah ya riƙe dokin.
Mm. Allahu Akbar.
To yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'ar, akwai bayin Allah da yawa da Allah ya musu alƙawarin duk abin da suka roƙa zai ba su. Wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'azani la u'izannahu, da hadisin rubba ash'as aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wanda idan ka cutar da su suka ce Allah ya isa, Allah ke mana maganin wani, to wani abu ya same shi.
Subhanallah.
To wannan ba sihiri ba ne. Dan mutane suna yin halti, suna cakuɗa abubuwa, dole sai mun yi bayanin yadda za a gane.
Mm. Gaskiya ne, amfanin dama shirin kenan.
Yawwa, to dan kar a ɗauka duk wani abu na addu'a ko wani abu a ɗauke shi a babin sihiri. Wasu saboda zamani yanzu da ya kai mu, wasu salihan bayan Allah ne, Allah ya ba su tasrifi na karama. Za su yi karama amma sai a zo a gigita hankalin mutane ce duka ƴan tsubbu ne, duka matsafa ne, abin da suke ba karama ba ce.
Mm.
To kana son ka kore samuwan karama a duniya ne?
Mm. Mm.
Allah ya tabbatar da abu ka kore? To irin waɗannan a ware su daban, a ware su daban.
Mm. Mm.
Idan ya tabbata sihiri ne yayi, ya haukatar da wani, to yanzu shi mai sihirin su ma kashi biyu ne.
Mm. Mm.
Na farko akwai wanda zai ba da kuɗi wajen ɗan wajen boka ko mai sihiri ya ce a yi tasrifi kaza akan wani.
Mm. Mm.
To shi wannan, shi wanda ya biya aka yi, dan ba shi mubasharan sihirin ba.
Mm. Mm.
To shi a shari'a sai dai a yi ta'azirin shi amma ba za a mar haddi ba.
Mm.
Kawai mutumin da ya biya kuɗi ne sai a kashe mun wani.
Mm.
Kaga idan aka kama shi, wanda ya yi kisan da makami shi ake wa hukuncin haddin kisa. Shi wancan sai dai a masa ta'aziri, shi wanda ya yi umarni da ba za a kashe shi ba.
Mm. To. Shi mai umarni sai dai a bashi tsoro.
Sai dai a bashi tsoro.
Mm.
Amma ba za a mai haddin ya yi kisa ba, ai bai yi kisa ba.
Mm. Wanda ya kisa shi za a yi ma haddi.
Ya dai yi umarni dai a yi.
Na gane.
Yawwa. To haka wanda ya ce misali shi zuwa ya yi wurin boka ya ce a haukata mun wani, sai aka tabbatar eh shi ya yi wannan.
Mm. Mm.
To ga boka wanda ya aikin, ga wanda ya biya ya yi umarni a yi. To shi wanda ya biya ya yi umarni za a yi ta'azirin shi. Shi kuma boka ɗan sihiri za a yi masa haddi na sihiri.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ba haddi na ya haukata wani ba ne, haddi na sihiri.
Mm.
Ka san kuma yana daga cikin mutanen da ba a amsa tubansu akwai bokaye.
To. Mm. Mm.
Amma duk da malamai sun ce ba a amsa boka tuban ɗan sihiri in damƙar shi aka yana cikin yi aka kama shi.
Mm.
Sai ce wallahi na tuba, ba a amsa.
Mm.
Amma idan shi da kanshi yana sana'an shi ba wanda ya kama shi, kila ma asirin shi bai tonu ba, ya shiryo ya zo ce kai ni fa sana'a na kaza ne, aiki na kaza ne, amma na tuba ba zan ƙara yi ba. To ana ansan tuba.
Mm.
To haka idan dan haka wannan wanda ya haukatar da wani za a yi masa hukunci na mai sihiri, shine za a kashe shi.
Na'am. Mm. Mm.
Ba dan shi haukatarwa da wannan kuma tsakanin shi da Allah za a masa haddi. Abin da yasa nake ta wannan maimaitawar dan ka gane an kashe shi, ai da dan haukatawa ne ba za a kashe shi ba.
Mm. Mm.
Ƙila zai yi sihiri ya raba soyayyar wani da wani.
Mm.
Fa ta'allamuna minhu ma farquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, shi ma nau'i ne na sihiri.
Mm. Zoji. Mm.
Kaga in aka tabbatar da shi sihiri ya raba soyayya tsakanin mata da mijinta, za a kashe shi a matsayin shi na sahiru. Amma da ainihin gundarin laifi ne dan ya shiga misali da baki ya amfani ya annabi manci raba soyayya, za a kashe shi ne?
Mm.
To ashe ba laifin wancan asalin sihirin ne aka wa haddi ba. Ina fahimta an fahimta.
Na fahimta, na fahimta sosai akramakallah.
To dan haka haukatar wanda ya wancan bawan Allah shi da Allah, za kuma a kama shi a yi masa haddi na matsayin shi na mai sihiri, za a kashe shi.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shine hukuncin wanda ya yi. Amma duka wannan sai da bincike, alkali zai bincika ya tabbatar an yin ko ba a yi ba.
Mm. Tukuna sannan a je maganar hukunci.
Wannan shine sannan a kai ga hukunci.
Mm. To kamar misali akramakallahu, idan aka tabbatar da wannan mutum mai sihiri ne, an tabbatar kamar yadda kai bayani, an ga abubuwa a fili.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Shin mutane za su iya ci gaba da mu'amala da shi a addinance ko kuwa za a ƙyamace shi a fili?
To a addinance dai za a kashe shi ne tukunna ma. Kaga wanda baya rayuwa ma magana mu'amala ta taso ko taso ba.
Ba magana, ba maganar mu'amala. Mm.
To amma akwai wata latifa da ya kamata in magana.
Mm.
Malamai suka ce mutumin da yake yin a wasu abubuwa da ayoyin Alƙur'ani sai yi wani tasrifi, misali sai ya ɗauki ayar wa alƙaina bainahumul adawatu wal baghdha ila yawmil qiyamati, sai ya raba tsakanin mata da miji da wannan ayar zai yi tasrifi.
Mm. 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 Mm.
Sai aka ce to wannan ba za a kashe shi ba, za a dai a yi masa ta'aziri.
Eh.
Dan ba za a ɗauke shi a matsayin mai sihiri ba.
To.
Mai sihiri shine wanda yake isti'ana da wani Allah, da shaidanu, da aljannu, da wasu kayan tsafi.
Mm. Mm. Mm.
Amma wanda zai ɗauki ayoyin Alƙur'ani ya tasrifi, suka ce to ko da dai ya yi wani aiki irin na 'yan dabo, to shi bai zama ɗan dabo ba, tun da ai imanin shi da Allah ne ya sanya har ya ga ma zai iya tasrifi da Ƙur'ani.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shi ma wata latifa ce da ya kamata dan mutane suna ta harhaɗa abubuwa. Duk mutumin da ya zama da ayan Ƙur'ani ne yake yin wasu tasrifi, to sai dai ya muna ladabi, za a iya ta'azirin shi, amma ba za a kashe shi haddan ba, saboda shi ba ɗan sihiri ba ne.
Mm. Mm.
Mai sihiri wanda ake kashewa shine wanda yake yasta'inu bi ghairillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan shine.
Mm. Na gane.
Dangane kuma da mu'amala, tunda na san dalilin da yasa kai tambaye cewa za a ci gaba da mu'amala da shi ba an gane boka ne, saboda zamanin da muke ciki ba a kashe boka ne.
Mm. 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 Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga dole suna nan suna rayuwa a cikin mu.
Kuma ana tare da su ko'ina.
To a nan dangane da mu'amala da shi bai halatta ba.
Mm.
In dai wancan ɗan dabo ɗin ne misali mu'amala a bashi aure ko wani abu makamancin haka wanda shari'a ta yi hukunci da idamin shi, bai kamata a aurar masa da wani abu ba.
To. Mm.
Amma dangane da mu'amala ta a zauna a yi fira ko wani abu, to ɗayan biyu ne.
Mm.
Idan ya zama na taron ka da shi za ta sanya har ya tuba, to an yarda ka ci gaba da tare da shi a hankali don ka jawo shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ka tabbatar taron ka da shi ba za ta amfana masa komai ba, to wannan kuma fa yajibu alaika hijranuhu, sai ka ƙaurace masa, sai zama kamar yadda mai Akhdari ya faɗa, to sai zama an bijire masa, an daina mu'amala da shi kwata-kwata.
Mm. Mm. Kamar yadda mai littafin Akhdari. Mm. Mm. Masu kallon mu, kuna tare da mu a shirin Fasalu Ahla Dhikri daga nan Khalifa TV, wanda muke karanta tambayoyin da kuke aiko mana kuma Sheikh Munir Adam Koza yake amsawa. Akramakallahu, mai tambaya na gaba yake cewa shine tsintuwar kuɗi, ya nemi mai su bai gani ba, zai iya cinye kuɗin?
Na'am. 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 To, na farko Amsar shine kuɗin nawa ne ma tukuna.
To.
Idan kuɗi ne da yawa, to zai yi ta cigiyar su har tsawon shekara guda.
Mm. Na'am.
Idan kuɗi ne 'yan kaɗan, zai ɗan yi cigiyar su kaɗan haka, ba zai ba kanshi wahala da maganar neman cigiya ba.
Mm. Mm.
Amma dai ya sani ko mun yawansu, ko mun kaɗan ɗinsu, ko mun daɗewarsu a hannun shi, ko mun rashin daɗewar shi a hannun shi, idan ya yi amfani da su duk ran da mai su ya fito zai biya shi.
Mm. Mm. To.
Yauwa shine. Kar ya ce na kai shekara guda ina cigiya don haka ban samu ba, bari in kashe. Bayan ya kashe da wata ɗaya sai mai su ya fito sai ce ai shekara guda yanzu da wata ɗaya sun ci kuɗi, ai ba zan biya, zai biya.
To.
Ko yaushe sai kai in mai su ya bayyana zai biya.
Wato kan bayan ya jira wannan lokacin ya cika, ya cinye kuɗin, sai daga baya.
Ya jira, yauwa, sai cinye, in ya cinye kuɗin mai su ya sai biya shi.
Mm. Kuma sai ya biya shi.
Sai ya biya shi.
To. To kamar menene adadin kuɗin da hakan zai faru a kan
Shi ne ƙa'ida. Aƙalla wanda ake ajiyewa a yi cigiyansu sama da tsawon shekara guda sama da rubu'u dinari.
Rubu kaso ɗaya, kaso ɗaya daga cikin.
Idan sun kai, eh, kamar su kai 20,000 da kusan tara yanzu shine rubu'u dinari yadda fi dai haka.
Mm. Mm.
To wannan ana wahala cikin cigiyansu ma'ana kuma duk inda ake zato kar a ɗauka cigiya ko kuma a ce za a ta wannan.
To amma. Mm.
To amma duk da bai tambaya ba ya kamata ko da yake na ji kamar za ka wata tambaya.
Mm. Mm. Idan abin da zan ce, wato kan idan bai kai haka ba wani ɗan ƙaramin kuɗi ne ba ma maganar cigiya kenan?
A idan 'yan ƙanana ne sosai ƙwarai yana tafiya kawai sai ya tsinci ₦50.
Eh, ko 200.
Ko ya tsinci 200 ko 1,000. Kai wannan in dai iya inda ya cigiya ta ya, dala akwai wanda ya yadda kuɗi a ɗan iya inda yake ɗin nan.
Eh.
Dala akwai wanda ya yadda kuɗi?
In ya ji ɗub kawai sai ya kashe abin.
Sai ya ji wani ya ce wallahi nai na yadda nawa ne? 200 ce ko 1,000 ce ƴan 500 biyar guda biyu sai duba ga haka ne sai ya ce masa gasu.
Mm.
Sai ya ji shiru.
Mm.
Ya yi tafiya ma kashe abin shi. Ka san dalili me wai hikimar shari'a cewa inda yawa ne ka aje har shekara ɗaya amma in kaɗan ne kar ka daɗe ma kana cigiya amma duka za ka biya.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Yanzu don Allah sai ya zama da ₦1,000 ce.
Mm.
Ka yi gaba kawai sai ka ci tsire da ita.
Mm.
Yanzu wane ƙunci ne za ka shiga mai ita ya fito a ce sai ka sha wahala sannan ka samu ka biya shi.
Mm. Da kamar wuya.
Ɗan abu kaɗan ne fa.
Mm.
Ko a hanya kuka haɗu ko wani zai iya taimaka maka biya amma sai kai 50,000 sai kai garajen kashewa kuma sai mai su ya fito.
Allahu. Ya yi nauyi.
To ya to shi yasa aka ce to inda yawa ne aje.
Mm.
Saboda abin da ake so ran da mai su ya fito za ka biya cikin sauƙi. 'Yan kaɗan ne wannan ko da aka kashe za ka biya cikin sauƙi amma inda yawa ne ka aje fa sai ka kashe kafin ya zo in ya zo za a yi ta ƙaraya kafin a biya.
Mm. Mm. Mm.
To wannan shine dalili.
Mm. Mm.
Amma kafin mu wuce duk da abin da bai tambaya ba tunda yana da munasaba da abin da muke amsa tambaya akan shi ita kanta tsintuwa.
Mm. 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 Mm.
Kar fa mu ɗauka cewa akwai mutanen da suke yin tsintuwa amma a ƙa'ida ba tsintuwa ba ce.
Mm.
Yanzu kwanaki wani ya tambaye ni ko da yake ba ma tambaya ta yi labari yake bani muna fira da shi sai cewa wallahi wani abokin shi kwanaki ya je gona yana sassabe a wani ƙauye ƙarƙashin wata 'yar gwanda haka.
Mm. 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 Mm.
Kawai yana tonawa sai ga wata leda yana buɗe leda sai ga dalolin Amurka dala 600.
Mm. To. To.
Sai wuf sai ce kawai ya tsinta sai je gari sai canza. Sai na ce wannan ba tsintuwa ba ce.
Mm.
Dan duk wanda kaga ya sa kuɗi a leda ya gina ya binne har kusa da wata 'yar itaciya alama ce fa ta ajiya yi.
Mm. Ya zama heavy.
Makamai ana cewa su je daji su karkashe mutane.
To masha Allah, akramakallah saboda yanayin lokaci ana ta ɗaga mana za mu gimtse shirin a nan.
Alhamdulillah.
Sai dai mu tari shiri na gaba in Allah ya yarda saboda yanayin lokaci. Muna jinjina da godiya ƙwarai da gaske da fatan za mu haɗu a shiri na gaba insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na Fasalu Ahla Dhikr daga nan Khalifa TV wanda Sheikh Munir Adam Koza limamin ɗaya daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke a Gishiri Katamfe a nan babban birnin tarayya Abuja yake amsa tambayoyin da ku kuke aiko mana. Hanyar da ake aiko mana da tambayoyi ko dai text message a wannan lambar da zan faɗa ko kuma manhaja na WhatsApp. Kuma kamar yadda Khalifa TV ko in ce management suke nema a wurin ku da kuke aiko mana da tambayoyi, akwai dokan kaucewa aiko da wani abu wanda ya saɓa ma tambaya. Kuma tambaya mai amfani wacce za ta amfane ka ko za ta amfane ki ta amfani sauran 'yan uwa. Kuma a rubuce kuma rubutu mai kyau wanda za a iya karantawa. Kada a aiko mana da akasin hakan, kada a aiko mana da hoto na bidiyo ko kuma hoto mara motsi ko wani rubutu daban. Idan kana da matsalar iya aikowa da rubutu na Hausa saboda wannan dalili kana iya aiko mana da harshen Turanci ko Larabci ko murya saboda mu amfana da tambayar ka da sauran al'umma gaba ki ɗaya. Za ku iya aiko mana da tambayoyi a lambar waya kamar haka: 08062330190. Zan ƙara maimaita lambar: 08064330190.
90. Wannan ita ce lambar da za ku aiko mana da tambayoyi masu ma'ana a shirinmu na wato a Fasalu Ahla Dhikr. A madadin duka waɗanda suke tsaya mana don shirin ya kammalu, sai ni da na shirya na gabatar, Isa Ibrahim Kaura, nake ce da ku sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ina masu sha'awar sauraron wa'azin zaman lafiya, haɗin kai, tsarkake zuciya, ga fa dama ta samu.
Kar mu manta, Sittin Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take masa Lailatul Qadr tana zuwa, ana yin ana salloli duka na sani, ta wani addu'a zaka keɓe ni ko kuma ta koya mini na yi a cikinta? Sai ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Khalifa TV ta shirya tsaf don fara gabatar muku da shirye-shirye na musulunci masu ƙayatarwa.
Wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya Annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya Annabi suke kinsa.
Kama daga wa'azin manyan malaman musulunci masu kira ga zaman lafiya da tsarkin zuciya.
An yi kima ala abdihi hujjata ajrihi, cewa Allah subhanahu wata'ala yana barin bawansa ya aikata zunubi don ya tsayar masa da hujjar adalcinsa.
Zuwa tarurrukan addini irin su maulidi, zikiri, ziyara da sauran hidimomin addini masu tuna mana Allah.
Wannan abin da muka ga iyayenmu a kan shi, to wallahi shi ne abin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Sai dai ko idan wannan abin ɗin ba shi da ma'ana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, idan marartum bi riyadul jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati, qala hilaqu dhikri. To sai dai idan hadisin ba shi da ma'ana zai zama ba wannan ba ne hilaqu dhikri.
Kasance tare da shirin fara kallon tashar Khalifa TV.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يحز مجمع.
نور شمس تبزغت إن شمس المصطفى شعشع الظلام الضلال، مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.
Khalifa TV, gyaran zuciya don zaman lafiya.